إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله، إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك، إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا، إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك، إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. صدق الله العظيم.
Hafsat binta Allah cikin tafiyar mu ya Allah ka samu riƙe da gaskiya muke yin murna.
Binta.
Sayyada manzo Muqtari ce ni ce cikin lamarin mu ya Allah ya samu aikata gaskiya muke yin murnar mauludin mata binta sayyada cikin tafiyar mu ya Allah ka samu aikata gaskiya yau muke yin murnar mauludin Nabi manzo Muqtari. Ni ce, ni ce, ni ce sayyada. Ni ce, ni ce, ni ce tafiyar mu ya Allah ka samu ma'aikata gaskiya. Mauludin Nabi manzo Muqtari. Sayyada.
Ni ce, ni ce, ni ce, ni ce binta ta binta.
Sayyada. Mauludin Nabi manzo Muqtari. Ni ce, ni ce, sayyada.
Tawaye. آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم. فجعله زجاجا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. قالوا من فعل هذا بآلهتنا
Wata rana sashi cikin tukwane. Ana ta kirgar kwana ba a daɗi. Wata rana manta ma da suna. Sai ka ce ba mata yinsa ba sam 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 sam. Dankali na tumin yabo Mustapha ya manzan Allah gaba sam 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 sam.
Shekara yau wannan waƙa shekara ta 30 da kuma takwas ko tara, ina da kusan 40 ko 38 ko da wannan. Tsohuwar waƙa ce wacce ake yin ta don tunawa da wato haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma tana motsa wa 'yan da kamar kai muke jin ta. Da haka da Allah yanzu za a yi, za mu yi bayanin tarihin annabi. Za mu yi bayanin tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka a saurare mu daga nan sai mu shiru sai kuma a samu da insha Allah.
Allah ya ƙara lafiya.
نسبه معروف مطهر من السفاه. حفظ الإله كرامة لمحمد آبا اسمه تركوا السفاح فلم يصفه معاره من آدم وإلى أبيه وأمه.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kamar inda al'arfi ya faɗa, yana faɗa mana dangantaka ta nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dukkanin maulidin nabi sallallahu alaihi wasallama idan aka yi shi ba a faɗi nasabar annabi ba to an raga. Ana so a san wane ne kake soyayya gare shi, yaya asalin sa yake, ya ike. Da aka nasaba ta bace mai girma. Nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce nasabu ma'arufa, nasabar sa aba sani ce mudahhara min as-safa, wato nasabar annabi ta zo a tsarkakewa ce dukkan wata barna, ma'ana tsatsan annabi kenan ake so a ce. Shine mai jan kasida ya ce hafizal ilahu karamatan li Muhammadin aba'uhu sallallahu alaihi wasallam. Ice Allah madaukakin sarki ya kiyaye wato a mahaifan annabi sallallahu alaihi wasallama saboda ne girmama darajar annabi alaihi salatu wasallam. Duk wani uba ko wata uwa da ta kiyaye barin wani abu da tsatson zai lalace, to watewa ta ɗauka zuri'arta. To duk wata daraja da aka ɗauko an wani an wani wata za mu ji a nan gaba ziri da martaba annabi alaihi salatu wasalam ta fita ne a bar girmama don kiyayewa. Aka ce wato amjadin sauran ismi, wannan da aka bari kiyaye wannan ta faru ne wato kariya ce game saboda sanin suna, saboda sunan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Taraku sifah, iyayen asali na annabi wato sun bar wata barna, walam yasibhum aru, saboda haka saboda rashin wannan barnan ba su samu tsiraici ba, ma'ana ba a za a ce daga gidansu an samu wata mummuna barna ba, ko bautar gumaka ko wani ashrari ko wani a ce wanda a yanzu wani wa iyazu billah an ce a ɗago asalinsa sai ka ji hankalinsa ya tashi. To dukkan masoyin manzon Allah da wata masoyiyar annabi alaihi salatu wasalam tana ƙoƙarin katange kanta daga dukkan wani abu da zai tsire ta mata bayanta ba nan kanta ba. Min aka ce min adamin wa ila abihi wa ummihi, tun da kan ne Annabi Adamu alaihi salatu wasalam har zuwa kan mahaifi da uwa, an haɗa shi adami, wato an haɗe gaba ɗaya. Wannan mahaɗi ne wanda ya zama cewa tun da ya kan mahaifinsa da mahaifiyarsa Allah ya tsaka kowane ɓangare ka duba za ka ji ɓangare ne mai tsarki sallallahu alaihi wasallam. Sai aka
فأقول هو سيدنا محمد بن عبد الله، وكان إذا مر نهارا انتشق منه روائح المسك والأنبر، وإذا مر ليلا أشرقت الأنوار من بين عينيه تسطع كالمصباح. وكان أهل مكة يسمونه مصباح الحرم لكثرة نوره.
Sallallahu alaihi wa sallama. To fa aqulu, suna haka zan ce a magana zan fara kan shi, huwa sayyidina Muhammadu, shi dai shugabanmu abin yabo sama da ƙasa shine ma'anan Muhammadu ɗan Abdullahi ne. Wannan Abdullahi shine mahaifin Annabi. Wa kana idza marra naharan, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce, ma'ana mara naharan in ta cin wato guri, ana faɗin kaman guri haka, wato in shaqqatin minhu, in shaqqa minhu, wato wannan ana samun ketowa daga gare shi, wannan ne wato rihai, ana samun wato ƙanshin miski iya ketowa daga gare shi da ambar. Ma'ana in ya wuce ta guri Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ya wuce cikin jama'a sai a dinga jin tun yana ƙarami ana jin wannan ƙanshin daga jikinsa. Ai wa ka san ba wani abu na banza da fito a wannan gurin. Wa idza marra laylan ashraqat al-anwar min bayn ainihi, idan dare yayi Annabi na cikin mutane, wani haske ne kamar cocin yake haska mutane, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Tastawu wanda yake bullowa kalmisba kan fitila. Wa kan ahli Makka, a mutanen garin Makka sun kasance, wato mutanen garin Makka sun kasance yusammuna, suna kiran shi da misbahul haram, ma'ana suna kiransa fitilar harami cikin garin Makka kenan, da kasratu nurihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda yawan hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
ابن عبد المطلب واسمه شيبة الحمد لأنه ولد في رأسه شيبة أي شعرة واحدة بيضاء.
Sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake biyo kan wannan sunan Ibn Abdul Muttalibi, wato shi Abdullahi nan ai dan Abdul Muttalibi ne, ana kiransa da Shaibatul Hamdi, furfurar godiya, li'annahu an dan hakika shi an haife shi a cikin kansa akwai wata furfura guda ɗaya ta da haske, ashe wani abu ne zai zo mai girma. Na'am.
ابن هاشم.
Dan Hashim. Na'am, ci gaba.
وكان لا يمر بحجر ولا مدر ولا شجر إلا ويخاطبه ويقول له: سيظهر من زهرك نسي يكون خاتم النبوة
Nabi ko
من زهرك نبي يكون خاتم النبيين والمرسلين.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance wato wannan shi kuma Abdul Muttalib dan Hashim ne. Shi wannan a Hashim din ya kasance ba zai wuce ta wani guri ba, har dutse ne ko wani tudu ko bishiya, sai ya kasance ta yi firici tana cewa da shi, wannan fa wani annabi zai bayyana a tare da kai wanda ana kiransa shine cikamakin annabawa da mursalai, sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
واسمه عمرو ابن عبد مناف وكان يقال له قمر البهداء لحسنه وجماله صلى الله
alaihi wasallama. Wa ka wato shi wannan Hashim da muka kawo bayanin sa, sai aka ce shi kuma akwai shi ma nasa mahaifin, sunan mahaifinsa Amru ibn Abdul Manafi. Shi Amr ɗin nan faɗan Abdul Manafi ne. Wa kana yuqalu lahu, mutane suna faɗa masa kamar fadaha'i, wato hasken kamar a ce kwani ko guri, saboda kyansa wa jamalihi da ya kyaukyarsa. Shi kuma sunan nasa mahaifin Mughira, shi kuma Mughira ɗan Qusayyi. Qusayyin nan ana kiransa da me? Ana kiransa wato yawa.
واسمه المغيرة ابن قسي، واسمه مجمع، سمي بقسي لتقاسيه في بلاد قضاء القصية البعيدة من مكة.
Alƙasiya. Na'am. Na'am.
إلا أن أعاده الله إلى الحرم المحترم فهماهما.
To, shi wannan da aka yi magana kan shi Mughira, ana ki ɗan Qusayyi ne. Shi kuma Qusayyin nan ana kiran shi a jumlace cewa sunansa wato bi Qusayyi, da aka kira shi da Qusayyi saboda mai nisantarsa da cikin gari da i.
Wannan ya nisanta cikin gari sai ake shi da Qusay saboda nisa da ida cikin garin Makka. Yayin da Allah subhanahu wa ta'ala shi kuma Allah madauki sarki da shi zuwa cikin haramin nan, wato harami mai girma da ya dawo ciki, sai aka ce masa, sai aka ke wato ana wato ya kasance cewa da ya dawo cikin wannan irin wato gurin mutahiram abin kiyaye wannan wahumiya ko wahi muhimma'un ana ke zake na wato arewa ba ta ke da cewa shi kansa Ibn Kilabin dan Kilab, wannan Kilabin.
ابن كلاب وهو جد الثالث لآمنة أم النبي ففي كلاب يستمع نسبه أبيه هي وأمه صلى الله عليه وسلم.
sallallahu alaihi wa sallama. To wannan shine abu wani Ibn Kilaba ce dan Kilabi. Shi wannan Kilabin a kakan nasa kaka ne na uku, dan aji da kyau. Ka shi Kilaba ta huwa wa Kilabin da aka hada kansa shine kaka na uku daga wajen manzan, daga wajen wato na manzan Allah, daga wajen Aminatu, ita ce mahaifiyar Annabi alaihi salatu wasalam. Kun gani kenan Annabi ta kowane ɓangaren tsarkake ne, ta ɓangaren uwa da uba, don wannan zirin da ake faɗa zirin masu tsarki ne ake bayani akai. Shi kuma saboda haka ya kasance masa uku a cikin Kilabu ɗin nan ya ji tami nasabuhu sallallahu alaihi wasallama, an haɗa na masabarsa da ta mahaifinsa ta haɗu ke ta mahaifiyarsa. Na'am.
واسمه حكيم وسمي بكلاب لأنه يكسر الصيد بالكلاب.
Na'am.
ابن مرة الجد السادس لأبي بكر.
Radiyallahu anhu. Wannan kun ji kuma ta ƙarin jin daɗin hawan hawa Annabi ɗan daraja ɗan girma. Shi wannan wato Kilabin da muke ji ana faɗa shine ake zuwa aka ce aka tawo zuwa nasabarsa aka haɗa ta danganta, sai aka ce wasu mu Hakimun, sunan ainihin sunansa Hakimun. Za ku ji an ce Hakimun, sai ka ji a cewa huwa wa ana cewa shine abin haɗuwa kansa, shine wanda ya kasance wato ake kira da Kilabin. An masa laƙabi da Kilabin ne saboda yana yawan farautar karnuka, ma'ana yana da karnukan farauta. Shi kuma Kilabin ɗin nan mana kiransa Hakimin ɗan Murrata. Shi kuma Murrata nan shine kaka na shida wajen Sayyidina Ababakar, Allah ya ƙara masa yadda. Kun ga shi annaba kaka na shida a hula ta shida sun haɗu da wa kenan? Sayyidina Ababakar, Allah ya ƙara mai girma daraja, Allah ya albarkaci bayan zuriya da irin duke da yawan manzon Allah sallallahu alaihi hidima da soyayya da ya bai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu wanda san Annabi aka ce zuciyarsa dinga ƙonuwa, wanda ana jin kamar soyayya kamar nama tun da manzon Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wasallama.
ابن كعب وهو جد الثامن لعمر بن الخطاب.
Khattabi. Yawa, wannan kuma kun ji abin sha'awa. Sai da Umar suna da Annabi shine bin Ka'abin. Ka'abin ɗin nan an ce kaka ne na takwas wajen Sayyidina Umar bin Khattabi. Kun ji abin fa, kun ji ba girman ba jama'a. To na'am.
ابن لؤي ابن غالب ابن فهر واسمه قريش.
Na'am.
وإليه تنسب البطون القريشية.
Na'am. To daga nan sai aka samu kuma shi kuma wannan kakan na Sayyidina Umar na shi takwas shine wato wanda ake ce Luwayyi. Luwayyi nan kuma ɗan Galibi ne, Galibin nan kuma ɗan Firin ne. Wannan Firin shine sunan Quraishi, wannan ana cewa Quraishi. Wannan Quraishi ɗin wahi da kansa ne tunsabu aka danganta nasaba wata take tafiya zuwa kan Qurayshawa. Na'am.
وما فوق كناني كما جنى إليه الكثير وارتضاه.
Aha. Wa ma fawqahu, abin da yake sama da shi kuma Kinanata ɗin nan, wato abin da yake sama da shi wanda wannan Quraysh din da aka ɗauko shine Kinan, kama jana'a wanda aka kamar yadda aka sanya wannan wato fukafukai zuwa ga shi masu yawa daga ciki wanda aka bayar aka zaɓi zaɓaɓɓu daga gare su. Na'am.
ابن النضر ابن كنانة بستره على قومه حفظه لأسرارهم.
Na'am. Na'am. Na'am.
ابن خزيمة مات وهو على ملة إبراهيم
Na'am. Ibrahim alaihi salam. Na'am. Sai aka ce Ibn Nadarin, wannan ɗan Nadarin da ake faɗa shi ne ɗan Kinanata. Shi wa Kinanata ana su masa wannan sutura ne, mutane suna faɗa masa abu same kiyaye wasu da sirri. Duk wanda i bashi sirri zai samu abin sa abin tsarewa ne, zai gashi abin kiyayewa ne. Shi kuma ɗan Kuzai mata ne. Kuzai mata ɗin nan kuma shine wanda ya kasance ya mutu akan addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kun ji tsarkin tsarki ko? Wa bin Mudrikata. Na'am.
ابن مدركة ابن إلياس.
Na'am.
وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية.
Na'am, shine wanda ake kiransa wannan, wato wanda Ibn Mudrikata ɗin nan shine ɗan Iliyasa. Mudrikata fa ɗan Iliyasa ne, shine farkon wanda ibada ba da kyauta har yadda aka fara shiga da ita zuwa ne harami mai girma, domin da shi ne aka sanya wannan faɗin da aka fara. Wasu
وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكره الله ولباه.
zikirullahi.
ابن مضر. ابن نزار.
Na'am.
ابن معد ابن عدنان.
Na'am, an ji a cikin tsatsansa ake jin ambatan Allah da labbaik Allahumma labbaik na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne to wafa a cikin tsatsansa an ji daga cikin tsatsansa yana tafiya ana jin motsin wannan zikin ambatan Allah kusa da shi an zauna da yin talbiya. Na'am.
وكان عدنان في زمن عيسى عليه السلام، والصحيح أنه كان في زمن موسى كما في الطبراني عن أبي أمامة قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لما بلغ ولد معد بن عدنان 40 رجل وقعوا في عسكر موسى فانتهبوه، فدعا عليهم موسى فأوحى الله إليه: لا تدع عليهم وإن منهم النبي الأمي النذير البشير.
Na'am, sallallahu alaihi wa sallama. To, da kan wannan aka ce an yi tarbiyyar manzo sallallahu alaihi wasallam cikin tsatsansa, sai kuma aka tafi zuwa shine shi kuma wato dan nadarin ne, nadarin kuma ɗan nizarin, nizarin kuma ɗan mu'addin, mu'addin kuma ɗan adanana, wanda ya kasance a adna ɗin nan ya kai mutukar wato zamani ya yi addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kun ji tsarki kan tsarki. Wa sahihu annahu kana fi zamanin Musa, aka ce ya kan hakika ya kasance a cikin mutanen Annabi Musa, kamar yadda ya zo a cikin bayani da aka yi, yana daga cikin kamar da Abu Umama ya kawo, ya ce an ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yayin da ya isu zuwa girmansa, wato shi adanin ɗin nan dan Adnana, 40, yana ci mutane a 40, wato waƙa'u fi askarin Musa, wanda suka afka cikin mutanen Annabi Musa, wanda suka ba da faɗakarwa kenan. Fada alaihim Musa, sai Annabi Musa addu'a a gare su. Nan da nan Allah ya masa wahayi zuwa gare shi, aka ce la tada alaihim, kada yayi, saboda an samu matsala tsakanin askarawa wannan da su. Hakika shi daga cikin wannan annabi da ake faɗa akwai wani annabi al'ummi wanda zai zo mai gargaɗi da yin bishara da aljanna, mai wa'azantarwa da wuta, kuma mai yin gargaɗi da aljanna. Dan haka wannan karye musu addu'a. Kun ga tun a lokacin an ci mai martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وهذا سلك نظمة.
Na'am.
فوائده بنات السنة السنية.
Wannan shine tsatso wanda yake mai tsarki, wanda aka ba aka gine shi a kansa, wanda yake abin sanyawa, abin ɗaukaka daraja zuwa gare shi. Na'am.
ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأباه.
Na'am, wannan an ɗauka daraja ne zuwa kan Annabi Ibrahim, amincin Allah ya tabbata a gare shi, kuma an kame gare shi. Mai bayanin shari'a ya tsaya, ba a so a tsallake ne saboda Annabi alaihi salatu wassalam da tsallake da kan Annabi Ibrahim shine akan zuwa ɗansa Isma'il. Na'am.
وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتهاه، فأعزم به من عقد تعلقت كواكبه الدرية.
Zuriya. Na'am, wanda aka ce shine aka tsayar da wannan akan wa'annan iyaye shine Adnanu, ba da kokonto ba. Duk ga ma'abota wato sanin wato ilimin tarihi sun tafi akan wannan cewa kan abin yankawa, amma yanka ta ma'ana, ba yanka shi aka ba Annabi Isma'ila. Zuwa kan Annabi Isma'ila, wato wanda yake da ake dangantawa zuwa gare shi, na saba wata cewa mai girma tsaya kan shi, aka sanya kuma ida wato abin ziri tafi zuwa kansa da wato taurari masu haske. Na'am.
نسب
Tasibul ula bi ulahu qaladata najuma jawza'u.
Habbaza iqdadun rajin wa fakani anta fi yatimatil asma'u. Na'am.
وأكرم به من
A'a, nasabu tasir, wato wannan nasaban nan tasa tasibu ulahu ulahu, wanda shi da nasabar manzo Allah sallallahu sallama madaukakiya take samuwa, shine ake samun ɗaukaka, wato huladu hulahu, wato ɗaukakar adanta takan zuwa da kanta ne, shine nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin rataye rataye na wato taurarin na nan jauza'u su ne masu haske, sun ɗamfara ne da mai nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Habba za su habba madalla da wannan rataye wanda yake cewa na shugabanci, ma'ana na tarihin Annabi alaihi salatu wasalam, a ciro daga kan wannan zuwa wannan, daraja kan daraja. Shi zan ga yaro da nutsuwa ko ga mace da kamun kai da son addinin Allah, ka bi tsantsanta hankali, ka bi tsantsanta hankali, za ta tabbata cewa an samu tsantsan gida mai girma ko an samu wacce nasaba mai daraja. An tafi yatimatul asma'u, wato anta manzo sallama a cikin ta ɗin nan wanda ya tashi akan ba uwa ba uba, to wannan shine wato kamar a ce abun kurantarwa akai, ma'ana Annabi alaihi salatu wassalam ya yi tashi a cikin wannan ba uwa ba uba, amma Allah ne ya tarbiyyantar da shi da darajoji masu girma. Na'am.
أكرم به من نسب طهره الله من صفاء الجاهلية.
Na'am.
وأورده الزين العراقي. وأورده في موارده.
Mu girmama da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama min nasabi, daga wannan nasaban mai tsarkawa da harahu Allah min sifahil jahiliya. Allah ya tsarkake nasabar Annabi, wato ya tsarkake wannan nasa tun daga ne wannan barna ta jahilci. Kuma sannan mai ruwaya Zain al-Arifi ar-Iraqi, wanda shi ake cewa Muhammad, wato Muhammad Zain al-Abidin jininsa, wanda ya taho da wannan abin, aka ce an sama an fitar daga cikin me littafinsa wanda yake abun fitarwa. Na'am. Hafizal ilahu karamatan li Muhammadin aba'u
الأمجاد سونا
ismi tarakun safahu falam yusibhum arahu min adamin wa ila abihi wa ummi sallallahu alaihi wa sallama. Allah madaukin sarki ya kiyaye girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an kiyaye masa daga iyayensa ne da kakanninsa ne saunan ismi. Wannan tsarewa da aka samu ta tabbata ne daga me? Saboda sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsare masa abin da ya taho, sun bar duk wani abu na barna. Walam yasiru an, kuma tsareci bai same su ba, min adamin, tun daga Annabi Adam, ila abihi wa ummihi, har zuwa ɓangaren uwa da uba, ba a ga wani abin tsiraici ko abin tozarta daga jinin Annabi alaihi salatu wassalam. Na'am.
سرات سر نور النبوة في أسارير غررهم البهية. وبدر بدره في جبين عبد المطلب وابنه
Abdullah. To saratun sara wa saratu ko saratun sara saratun sirri ko yawa nurin nabuwati fi asarin gurrihim. Na'am. Wannan wato ya jawu ne abin jawuwa haske na annabta a cikin wato ɓoyace-ɓoyacen da suke na goshi, ma'ana kamar a goshi kenan na wanda yake faruwa zai fatar goshi, kamar a jan a goshi ana ganin haske, shine badrin, wato badruhu, haskensa kamar hasken wata akan goshinansu, daga wannan goshi ituri koma wannan goshi, tun daga Abdul Muɗallabi har zuwa mahaifinsa Abdullah. Na'am.
عطر الله
قبره الكريم. نعم.
بعرف
شذيم من صلاة وتسليم.
وتسليم.
اللهم صل وسلم
وبارك عليه.
Ya Ubangiji maɗaukin sarki, ka zai kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai girma da arfin shabib, da tashin turaren nan mai kamshi, wato mai tsananin kanshi, min salatin wa taslimin, na daga mai salati da aminci. Allahumma salli wa sallim Ya Allah, ka yi salati, ka aminci, wa barik, ka yi kuma albarka a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقة المحمدية وإظهاره جسما وروحا.
Bashaka a ja kawai, a ja wannan ƙashi da ƙarshe, na gaji kan in samu matsala. Wa muhayyan ka shamsu min
أسفرت عنه ليلة الغراء، ليلة
المولد الذي كان
بسرور بيومه وازدهاء.
Za a ja ta fassara.
توالت بشرى الهواتف عنها، ولد المصطفى وهكذا
كسرى ولولا
آية منك ما تدعى أنبياء.
يوم نارت بورئه ابنة وعد.
Zaliha Musa.
Ku tashi mana.
لنا بجاه رسول الله، أرجو من الله إخواننا وكذا إخوان كسرى ولولا آية منك ما تدعى أنبياء وغدا كل بيت. صلى الله عليك وعلى آلك صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى
السلام عليك يا من فاتحيته لبديع الإيجاد براءة استئلال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من فاتحيته براءة
المقدم والكمال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الحجاب الأعظم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا عين المعارف الأقوام.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عرش الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عيون الإنسان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا إنسان العيون.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيد ولد
آدم ولا فخر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا
نور عرش الله.
السلام عليك يا سيدنا محمد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور السماوات والأرض.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الراحة والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الراحة والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا أول بارز التجليات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا محمد
عبد الله عبد الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نبي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ولي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك
عليك يا شفيع يوم المحشر.
الشفاعة سيدي
يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الإسراء
سيدي يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية سيدي
يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة سيدي يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
اللهم صل
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
يا خير الورى سيدي. اللهم صل وسلم وبارك على محمد.
أنت حبيبك يا مختار.
Assalamu wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana wa habibuna wa qudwatina Muhammad rasulullah. Sunana dai Fatima Lawan Ali Ishaq Abubakar, ma'arufa bi tasalla Nabilisi Bako, shugabar makarantun Nana Khadija Islamiyya na wato Kano da sauran kewaye ma har da tsaye tsallaken ma ga Najeriya. Muna da rassa masu ɗimbin yawa, sama da sassan mu ɗaiɗaiɗai sun fi kama sama da 70 zan ce, wanda suke aikin karantarwa a ciki. Yau mun haɗa maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallama don murnar zagayowar haihuwar ranar Annabi alaihi salatu wassalam. Saƙon za a aika zuwa ga musulmi na farko gaba ɗaya zan ce uku, da iyaye da ƴaƴaye da shugabanni. Farko mu ji tsoron Allah, mu tsaya ranar da za mu tsaya gaban Allah, ranar da ake cewa mal wala banun illa man atallaha bi qalbin salim, ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba sai wanda ya zo da Allah da zuciya take tsoronsa, ta yi gaskiya, ta kiyaye a cikin kowane abu, tun da kan mulkinka, tun da kan mu'amalarka, tun da kan tarbiyyarka, haka zamantakewa ki ta aure. Inda yanzu sai ma da mata muke ciki. Waɗannan ranaku za a zo Allah zai tambaya ga da me kai a ciki. Hakika muna tsoron tuna mana wannan rana, ina tunatarwa da sanya ta a ranmu da mu sani cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowane mai rai zai ɗin zaƙin mutuwa. Kuma da Allah zai bar wani, walau kanat duniya ta dumul wahid da kana rasulullahi hayyan wa waqiyan, da so ko fifita ko ɗaura ko daraja za ta bar wani, da an bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? So haka idan muka tunanin da wannan, ina so kowa ya gyara aikinsa, musamman cikin wannan gari namu na Kano. Mu duba da kyau, mu dinga tausayi. Malamai ku tsaya ku faɗi gaskiya da tsoron Allah. Masu mulki ku yi mulki da adalci, masu kuɗi ku fidda haƙƙin Allah. Hakika jama'a na cikin wani hali. Ina kira da shugabanni masu kuɗi ku yi duba, ku tausaya, ka duba hagu da dama ga wani irin hali al'umma suke ciki, ka kuma ƙoƙari za ka yi. Baka saka ɗauke mutane duka cikin halin da suke ciki, amma idan kai duba za ka yi hagunka dama ka, za ka yi gyara, kuma Allah zai taimake ka, kuma Allah zai kiyaye. Wallahi duk abin da Allah ya ba mu sai ya tambaye mu, hatta ni'imar da muka ji, hatta daɗin magana da muka yi, hatta lafiyar jikinmu, Allah sai ya tambaye mu akai. Da haka babban kira na akai shine kan masu mulki da iyaye da malamai. Iyaye ku da tarbiyyar ƴaƴanku, kar ku dinga ɗora musu abin da ba za su iya ba, musamman yaro ya taso matashi shi ba da samu, ku dinga ɗora masa buƙatar tafi ƙarfi ko kuma ya kawo abu ba bincike. Wallahi da ku da su dukkaninku sai Allah ya tambaye ku, domin Allah zai tambaye akan wannan. Kazalika haka kazalika su kuma masu mulki, wallahi Allah ku na kusa da su ku yi tsoron Allah. Akwai mai mulkin da Allah yake ba shi mulki so ya aiki da tsoron Allah, amma ya samu lalatattun makusantansa wanda ba sa tsoron Allah, ba sa tausayin jama'a. To kar ka dube su, kai kadai Allah zai tambaya kabarinka. Kai da ya ba mulkin kai zai tambaya. Haka kai ma mai gida da ya baka shugabanci da iyalinka kai zai tambaya akan su. Da wayannan saƙon nake gani, Allah ka yi mana kula da wannan gari namu Kano da ƙasar mu mai albarka da sauran gari na musulunci. Allahumma izzal islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa damir ghadaka da'adin wansur ibadakal mu'minin. Ina wa kowa godiya gaba ɗaya, da waɗanda suka halarta, da wanda suka ba da gudunmuwa, da wanda suka kula, daga ƴan uwa, dangi da ɗalibai.
Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Da farko suna na Aisha Abubakar Husaini, wadda ake wa laƙabi da Majabai. To alhamdulillah, farko abin da zan fara da godiya ga Allah subhanahu wata'ala, domin baka da wani wayo ko wani dabara ko wata hikima sai ta Allah maɗaukakin sarki. Ne wa Allah godiya da ya ban mu a cikin wannan tafiya mai kyau, a cikin wannan ɗabi'a mai girma, a cikin tafiya ta da'awa.
A lokuta da dama an saba ganin an tashi haɗa maulidi ana yi maza da mata. Shin me ya ja hankalin ku kuka haɗa wannan maulidin na iya mata zalla?
Eh to alhamdulillah, mu ai duk wanda yake mu'amala da mu ya san tafiya ce mata ne zalla mu. Mu ba mu haɗa al'amuran mu da maza, magana ta gaskiya. Saboda mata su abin su su kaɗai mata an fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali, an fi sakewa. Kuma alhamdulillahi mun wa Allah godiya, shugaban mu jajirtacciya ce. Domin dama me ake nema a ce a sa maza a ciki? Jajircewa. To mu tamu wani namiji ma bai kai jajircewa ta ba. Ka gani yaushe za mu nemi maza? Wani abun ma aka nemi mazan ɓata maka lamarin za a yi. Amma alhamdulillah Allah ya ba mu jajirtacciyar shugaba, tsayayya, mai gaskiya, mai amana, kuma mu ma ta ɗora mu akan ƙadamin da take. Shi isa ba ma ne.
To alhamdulillahi, ni dai abin da zan ce da mata 'yan uwana, mu fito mu nemi ilimi, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dalabal ilm faridatan ala kulli muslimin wa muslimat. Kuma neman ilimin nan, Annabi alaihi salatu wassalam ya ƙara mana cewa al ilmu nurun ala nur. Shi ilimi haske ne mai game dukkan komai. Babu abin da zaka san shi in ba da ilimi ba. Ko ibada ma Allah subhanahu wataala sai da ya ce mi ta'arifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni ya ce ka fa kai ba ta'buduni. Sai da Allah ya ce ku sani tun kamin ku bauta min. Yace in ba ku sani ba, ya za ku bauta min? To ni ne da wannan nake cewa Allah isa mata ƴan uwana za su ɗauki wannan shawara su faɗo su ma ai wannan tafiya mai kyau da isu. Ina yi muku godiya ɗan jaridu, Allah ya kai kowa gida lafiya, kuma Allah ya nuna mana na baɗi lafiya. Ya sai da ma Allah ya ƙara mata ɗaukaka, ƙara mata haske, ya ƙara ta da lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ni sunana Hassana Nabulisi Bako, ya a wajen mai maulidi ko mai makaranta, sannan kuma ɗaliba a cikin makaranta, don ba zan sa kaina a sahun malamai ba. To jan hankalin da zan yi ga mutane 'yan uwana musulmi, mu sani duk hidimar da za mu yi a maulidi mun yi ta ne don annabi, kuma annabin muka nufa. Don haka a koda yaushe zan iya jawo hankulayen 'yan uwa masoya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da mu dage, mu ƙara, mu cije, mu dage akan ƙaunar manzon Allah, mu fito ƙwanmu da kwarkwata, mu nuna mu masoyan manzon Allah ne. Maulidi tun muna ƙananu muka fara har zuwa girman mu, har ƴaƴan mu, har jikokin mu. Ina muku fatan alkhairi.
Ita ce babban mu. Duk wani bayani da za ku iya yi. A'a, duk wani bayani da za a yi. To za mu iya yi, to za mu yi ɗin kuwa Allah ya.
Sunana Khadija Usman.
Ɗaliba ce ko malama?
A ɗaliba ce, amma shugaban shawushe ce.
Wani kira za ki game da maulidi ko kuma jan hankali ga al'umma?
Wallahi ina kiran mutane musulmi ƴan uwanmu a ɗauki maulidi da ƙwaƙƙwaran muhimmanci, a ɗauki maulidi da ƙwaƙƙwaran muhimmanci. Don ko jiya da na fita unguwa, ina dawowa daga unguwa sai na ji wani mutum yana cewa abu an ce ba a ji shi a Qur'ani ba, ba a ji shi a hadisi ba, amma mutane sun nace yi. Bai san ba, ban san shi ba. Na wago nace kuma a ciki za mu mutu in Allah yarda, muna cikin sa. Nace a cikin sa za mu mutu, Allah ya so ya yarda, da kin mutum da san mutum. Nace mu a tutar annabi za mu tashi da albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya waigo ya kalle ni ya kau da kai, na wuce ne tafiya ta na ƙyale shi. Amma maulidi ai ba abin ki ba ne, annabi fa aka ce, a ce wai annabi bai yi ba, ya za a yi mutum ya bikin haihuwarsa yana jariri? Ubangiji shi ya ambaci wannan abu, mu kuma muka samu muke yi tun muna yi shekara 40 kenan wannan makarantar tana maulidi. Tun muna yan ƙanana ƙanana ake ta yin maulidi, ake ta yin maulidi, muke ta yin shekara 40 kenan tana maulidi wannan shugabar tamu. Kullum kuma muna goya mata baya, muna so mun koyar da 'ya'yanmu. Idan yaro ice zai yi maulidi, ka taimaka masa, ka tallafa masa. Idan ba shi da kuɗi, ka siyo ɗan lemo ne, ya alawa ce, ɗan biskin ne, ka ba shi, sai gayyato yara 'yan uwansa su yi maulidi, ka ƙwarara masa gwiwa. To haka muke so, muna gaya wa yaranmu su dinga kula da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka muke so mu ambaci annabi, mu yi waƙa, mu yi rawa, mu yi juyi. Yanzu in kika ga juyin da na dinga yi a nan ciki, in kika ga juyin da na dinga yi a nan ciki, wallahi Allah sai a riƙe baki, kice kin ga tsohuwa tana ta rawa. To tsohuwa ku tun tana da ƙuruciya da take wannan rawar a cikin gurin maulidi. Alhamdulillah, muna son annabi, muna son annabi, muna son annabi, ƴaƴanmu suna son annabi. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa shugabanmu, mun gode wa mai gidan da ya goya mata baya take wannan aiki. Alhamdulillah, ƴaƴanta Allah ya musu albarka, ita kanta Allah ya mata albarka, Allah ji kan mahaifanta, mu ma Allah ya ji kan mahaifanmu, Allah ya raya mana zuri'anmu, Allah ya musu albarka. Duk waɗannan ƴan shaye-shaye da muke fama da su, Allah ya shirya mana su, Allah ya shirya mana su. Addu'a da muke musu kenan. Idan ba za su shiri ba, Allah kuma shi ya san yadda zai musu. Amma kullum mune musu addu'a, kuma wallahi suna son a yi musu addu'a, dan idan muka gansu da Allah ya shirye ku, su ci yawwa baba, haka muke so ku dinga mana addu'a. Nace ai muna yin addu'a, mune muku addu'a wallahi tallahi. Muna cewa Allah ya shirya mana ku, Allah ya tsare mana ku, Allah kare mana ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna farin ciki, sunana Hajiya Zinatu Aliyu Yola.
Muna farin ciki da wannan rana da Allah ya nuna mana ta maulidin fiyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu muna godiya ga malamanmu, malama ta Sallah Nabulsi Bako. Ba abin da za mu ce mata sai godiya. Wannan maulidi shine na karo na shekara 40. Tun muna haka muka taso da ita, mu muka fara buɗe makarantar nan. Yanzu gashi nan mun taso, ga yara nan har sun taso, su ma sun zama malamai a cikin makarantar nan. Ba abin da za mu ce sai godiya. Matsayin shekara 40 ba fashi, duk shekara ana yin maulidin nan. Muna kuma cikin farin ciki, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Allah ya ƙara malama lafiya, Allah ya bata lafiya, Allah ya maimaita mana. Na gode, a huta lafiya.